Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu yi darasin yau kasancewar yanayi da aka tsinci kai. Zan yi wannan ne domin ku yi amfani da shi a maimakon mu rasa class. So dama mun yi alkawarin cewa za mu yi CSS, za mu yi Java, kuma darasin mu dama muna magana za mu yi form da table ne, amma yau za mu yi yanda ake amfani da form ne, amma ba za mu yi amfani da form wajen karɓar form ba, za mu yi wannan letter. Yau za mu yi simple calculator ne using form. Shi form ba wai kawai ana karɓar information ba ne ba na filin, kamar a rubuta application form ko registration ko wani abu. A'a, yana da abu da yawa. Kamar in ka duba Google, in ka buɗe Google, in ka duba, ka je Google, ka duba, ka rubuta Google search. In ka buɗe Google, za ga wannan bar ɗin da ake gani ta search bar, shi ma an yi sa ne using form. Wannan form ne sai aka yi wannan input ne, input din wannan buttons ne, duk aka yi amfani da form aka yi create. Inda za ka yi search bar, ana amfani da form ne ai domin ka karɓi wata data ko ya karɓi wani command ko ya karɓi wani umarni. Bara mu koma darasinmu. Kowa in ya buɗe VS Code ɗinmu kamar yadda muka saba yi a aji, na farko, abu na farko dama shine samu ƙirƙiri folder da za mu yi aikinmu gabaki ɗaya a ciki, shine ta hanyar zuwa file, mu ce open folder, ko kuma a'a, direct a welcoming screen mu taɓa nan mu ce open folder, ko kuma a nan mu ce open folder, depend on yanda ka bar VS Code ɗinka. So za mu yi clicking kowanne muka yi, duk abu ɗaya za su yi. Na yi clicking ta nan, zai buɗe cikin kwamfuta ta, sai in zaɓi location ɗin da nake so ko in creating folder. Misali, let's say akan desktop nake so na aje. Na je desktop ɗina, sai ni creating folder, gashi a sama, new folder. In na taɓa new folder, zan bata suna, let's say calculator, ko ka bata sunan ka, whatever. Misali, zan iya cewa ND1, ND2, sorry, ND2 computer science. Ya yi tsayi suna, amma dai na yi abbreviating ko me yi kun kamar yadda na nuna muku za ku iya rubuta. In ka gama rubutawa, you just select the folder, sai kai selecting ɗinta, kai clicking akan select folder. So kun ga kai selecting folder, zai buɗe ma, zai kawo folder, zai tambaye ka cewa ka yi trusting inda folder take in baka saba buɗe ba. So kun ga yana tambaye ka, "Do you trust the auto?" Then you click on yes. Kawai kai clicking a yes, saboda kar wani ya shigo ma da virus ko wani abu, kamar yadda muka yi dai a aji. In na ce yes, kun ga ya buɗe mun. So har yanzu welcome screen yana nan saboda folder mu babu komai a ciki. So kamar yadda na faɗa muku, in za ka fara ƙirƙirar file, a gefen inda yanzu aka rubuta nan kenan, inda yake ND2 computer, yanda muka yi folder mu, a gefe ga plus sign ɗin nan, you click on it, that is new file. So me zami? HTML ne. So na ce muku by default abinda ake selecting, by default abinda ake amfani da shi, ana amfani da index. Shine sai mu ce index.html, an gani? Sai mu danna enter. So za mu yi Java a ciki, amma simple Java ne, simple Java za mu saka a ciki for adding functionality to our calculator. Za mu yi adding wani file ɗin, shi kuma za mu ɗan dole sai mun ɗan yi style haka don abin namu yayi kyau. So za mu yi amfani da style sheet, style ko haka ake rubuta, .css, kamar yadda muka yi. So muna da file guda biyu. Kullum yadda muka faɗa, tun da kun ga yanzu ga file ɗin ya buɗe, wannan style ne, ga kuma index HTML. So duk abin da za mu yi a cikin HTML za mu yi. Zan rufe welcome ɗin nan, zan rufe welcome screen da ya zama abu biyu nake amfani da su. Nan ga style, nan kuma ga index. Za mu yi amfani da file guda biyu nan ne mu yi calculator mu. Kamar kullum na faɗa mana, idan za mu fara HTML, domin mu yi shortcut na sauri ka sa shine na ce mu yi amfani da exclamation mark, shine by shine ta hanyar danna you shift 1, shift 1, shift 1, that is second function na 1. There is exclamation mark on 1. If you press shift 1, the exclamation appear, then you click on tab, tab, sai ka taba tab key.
Kun gani, ya yi mana generating boilerplate ɗinmu, ya yi mana generating boilerplate. Kun ga ya rage mana aiki. Kawai abinda za mu zo, abinda ba ma so mu goge, amma duk wayannan muna buƙatar su domin ya zama in ka yi abinka za a iya buɗewa a waya. Shine wannan method ɗin suna da amfani wajen in ka gama abinka. Ba shi muka zo yi yanzu ba. Za mu fara canza title ɗinmu yanda zai appearing a sama, sai mu ce me? Calculator. Calculator mun ba ta suna, shine wanda zai appearing a sama. Shine abin da muka yi, shine kamar a nan sama sunan nan da zai appearing a sama shine abin da muka yi ko. So ko me na taba, sai mu ringa bi mu gani. Na taba, na yi saving. So zan kunna live server ta domin ya bude mun calculator ta, duk abin da nake yi sai in ringa gani. Zan taba, gashi nan, tunda na riga na yi installing extension. Wanda bai ga wannan ba, ba shi da shi. Shine na ce za ka yi clicking a wajen extension ko. In kai clicking a extension, dole sai in kana da internet. Kun ga I'm connected to internet. Sai kai searching for live server. Kun gan shi ya fito. So in case naka kaga babu a nan wajen, shi zaka sa. Kun gani na akwai, is installed, shine wannan go din, gashi go live. So in nayi click a nan, so tun da dai ba extension zan sa ba, dan kar ka ga go live din ne ka ce babu a naka. So mun na rufe shi, zan koma files ina mu ci gaba da abin da muke. Zan clicking a go live. In kai clicking a go live, zai bude ma default browser, zai nuna maka file ɗinka. So kun ga mun bude, by default yanzu babu komai. Ga kuma sunan calculator mu yayi appearing a sama. Kun gani ya calculator. Kun ga yanzu mun bude live server, ba mu sa komai a body ba, shi yasa ya appearing naka. Let us go back, mu koma cikin VS Code ɗinmu. Yanzu za mu fara, za mu shigo cikin body. Na gaya muku yanzu abin da za mu fara shine za mu fara da div ko. Shi ma shortcut nasa shine in kana so za ka sa class, sai ka ce dot, sai ka rubuta container. Container, in ga na rubuta dot container, sai in taba tab. Kun ga ya bani div, sai in danna enter. So duka abin da zan yi, zan yi shi ne within container nan. Amfanin class container nan, sai mun je CSS za ku ga yadda za mu yi amfani da wannan classin, wannan sunan da muka rubuta container, za ku ga amfaninsa. Wajen style ne ake amfani da class ko ID, we discuss that. Sai kuma zan ƙara second div, shine inda zai ɗauki calculator ta. Wannan na farko container za ta containing website ɗin, abin da yake page complete, entirely the page. The second one, we create another one, shine za mu kira shi dot calculator misali. Kawai shi ma suna ne muka bayar, ba wai dan zami calculator ba. Ko sunanka ne za ka iya sawa, ko me za ka iya rubutawa. Calculator nasa, sai in taba tab. Kun ga ta bani wani division din. So a cikin nan div din, a nan ne za mu fara, za mu baya su calculator mu heading, sunan da zai appearing akan screen, sunan title ɗin abin da za mu yi, wanda misali in ka buɗe website ko na makaranta, za ga sunan makarantar, ba na can sama ba, that is na pejin da muke. So in mun dai rubuta, za mu je mu ringa gani. Misali, za mu ce za mu yi amfani da h1, sai mu rubuta, taba kawai h1, sai mu taba tab, sai ya bude. Muka ga dama kuma za mu iya barin sa a layi ɗaya domin saboda space ɗinmu. Sai mu rubuta misali, mu sa ND2 calculator. Anyway, let us say ND2 computer, ND2 computer science calculator, ND2 computer science calculator. Let us add a year. Let's say 2023/2024 session. So mun ba da heading, kun ga shine amfanin sa. An muka yi saving. Let us go back and check. Let us see it. Kun gani, saboda muna amfani da live server, automatic take kawo mana. Kun ga yanzu abu ɗaya muka rubuta, ND2 computer science calculator. Kun ga mun yi abu ɗaya saboda muna amfani da live server, shi yasa ba tare da mun yi refreshing ba ya hau kan page. Enter. What is next? Sai mu kirawo abinda na ce za mu yi amfani da shi, form. Sai mu rubuta form, sai mu taba tab key. Ga ya bayar wani action, ba abin da zan yi da action din nan, we leave it the way it is.
Sai mu zo tsakiya mu danna enter. So duk abin da za mu na designing ɗin calculator mu ne za mu within the form, inda za mu yi amfani da button input ne, za mu yi amfani da kuma text box da zai containing calculations mu. Shine calculator yadda take za a ganta a zahiri ko yadda za ta fito. Ya kamata a ce na nuna irin calculator da za mu yi a farko, amma kada a damu, tunda dai bi ake yi, za mu ga yadda calculator take. Abu na farko da za mu saka, za mu fitar da wani division din ne domin mu iyakance abin da za mu yi, sai mu kira shi maybe, let's say, dot display. Shine zai ringa displaying din abin da aka tafa. Mun ce masa display. Na yi missing din display. So mun sa display, sai mu taɓa tab. Kun ga ya shi ma, sai mu sauko da shi ƙasa, sai mu sa input ɗin farko. In kana so duk abin da zai containing text, ana yin amfani ne, za mu rubuta a calculator tana da tag da zai ɗauki, za mu ce input, sorry, input, sai mu taɓa tab. Kun ga ta input by default wanda ta fi dama amfani da shi na farko, input text box take fara bayarwa. Ko mu bashi komai ba, amma dai ya kamata in dai za mu yi abu sai mun bashi name, mun bashi sunansa. So za mu ce input, sai mu ce equal to. Kun ga ya bayar. Sai a ciki kun ga ya buɗe open quote, sai mu rubuta display. Display, mun bashi suna, name mun bashi, mun ce masa display. So let us save and see me muka yi yanzu, tunda abu ɗaya muka sa. Bara mu saving. Kun ga abu ɗaya kawai muka ƙara, input muka ce text. So bara mu je browser ɗinmu mu ga me muka ƙara. Kun ga text box ya zo inda za ka iya rubutu a ciki. Kun gani text box, kun ga shine amfanin wancan ɗin, zai containing text ko number. Kun gani? To yanzu kun ga abu na farko da muka yi kenan. The next thing, sai mu tafi su ne menene a calculator. Bayan nan sai buttons ɗin da suke jikin calculator, sai shi mu kira wani input ɗin. So input yana da matuƙar amfani, input ɗin suna da yawa. Input, in ka rubuta input sai ka taɓa tab, sai mu canza, maimakon text, tunda yanzu ba text box muke so ba, button zami, sai mu ce button. Kun ga yanda, kun ga spelling ɗin yanda na rubuta button. Shi ma ya kamata shi ma mu faɗi, mu ce wani value zai ɗauka. Amfanin value shine abin da zai maka display. Amma yanzu kafin mu sa value ɗin, bara mu je mu gan shi iya haka. Mun ce input, mun ce type, mun kira shi button. Bara mu na yi saving, bara mu koma mu je mu ga me ya faru yanzu. Kun ga input ɗin, kun gan shi ɗan ƙarami saboda ban sa komai a kansa ba. Kun gan shi, ga input ga ta kuma, amma ba abin da suke yi, ba su da alaƙa komai. Kun ga na yi input ɗaya, na zo da wani, zan koma yanzu zan sa ina so ya rubuta mun abu na farko yanda tsarin calculator yake. Ya kamata in buɗo calculator ta. Ina ji na da calculator a nan, bara a ga calculator da za mu ya kamata ku ga. So kun ga calculator ta mu, insha Allah za mu exactly wannan. Kun gani yanzu me a farko? Kun ga kowane layi akwai button guda huɗu. Wannan shine wannan text box ɗin da na nuna muku, wannan shine title ɗin nan da na rubuta da tsayi, wannan ita ce container, iya abin da ya container nan kuma shine body ɗin calculator. So CSS ne zai mana wannan design ɗin. So kun ga yadda na ɗora, kun ga yadda yake bayarwa. To insha Allah irin wannan za mu shine abin da za mu yi yanzu, shine abin da muke yi. So kun ga button sun za mu ringa ganin ya take. Kun ga yanzu button sun mu, kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu. So yanzu button huɗu za mu a layi ɗaya. So duk layi kuma na ce ana saka shi a div ne. In ka sa yanzu div ɗaya, kun ga ya ɗauki wannan. Sai na ƙara buɗe wani div ɗin yanzu na fara, bara mu koma gani. Kun ga da na buɗe div, sai na sa input, na ce text. Kun ga a wannan input ɗin sai na ƙara zuwa, anyway, sorry, ban buɗe div ba, sai na ƙara cewa div, fara cewa dot. Anyway, I will just open div inda ba wani class zan yi ba. Na sa na buɗe div ɗina, na tsako. Yanzu zan ɗau button ɗina zan sa shi a ciki. So layi duk div ɗaya zai ɗauki buttons guda huɗu.
So kun ga yanzu abin da zan yi, zan sa button ɗaya. Yanzu abin da zan yi, tunda kun ga a button ɗin mu ba komai a jikinsa, zan bashi da abin da ake rubutu a jikin button ya appearing shine ka using wannan kalmar ta value. Wani value za ta rubuta a kanta? Kun ga na sa value, sai ya rubuta menene a farko. Bara mu je mu ringa ganin calculator mu ita zami me a farko. Kun ga clear, yanda misali yanzu na rubuta na ce 78, in na ce clear zai goge mun gaba ɗaya. In na ce 78, in na danna delete zai goge nan ba ƙwaya ɗaya ne. Na ƙara taɓa delete sannan ya goge. Wannan amfaninsa, inda nambobi da yawa an rubuta abu ka manta ba shi za ka yi ba, sai ka danna clear ya goge ma gaba ɗaya. Wannan kuma ɗaya kawai kake so ka rage, sai ka ce delete ya rage ɗaya, delete ya rage ɗaya, delete ya rage ɗaya. Next kuma shine ka ce point kaza, shi ma duk shi zamu yi. Wannan kuma divide by ne, division ne. So haka zamu yi wa'annan layukan. Kun ga muna da buttons guda huɗu ne, CL, CLR, clear. So bara mu koma, me muke so ya rubuta mana? CRL. In kana so ya appearing akai haka za ka rubuta. An ka ce input ne, sai ka ce CR CRL. Kun gani na yi na rubuta, sai na saving, sai in koma in ga me ya rubuta mun. Kun gani? Yawwa, kun ga ya zo CRL. Da in muka yi hankali, muka yi a hankali, yanzu ba za mu tsaya ɓata lokaci ba, copy and paste zami. In muka yi copying wannan, za mu yi pasting ɗinsa sau huɗu. In muka yi copying, sai mu zo ƙarshe, sai mu danna enter. Ɗaya, biyu, uku. Kun ga yanzu muna da guda huɗu. Daga CRL muna da sai delete ko del. Daga delete sai kuma muka ce dot ko, shi ma sai ka danna dot kawai, sai ka danna dot. Sai na ƙarshe shi kuma muka ce division ne ko, sai mu sa kawai mu yi amfani da forward slash. So kun gani mun yi ƙwaya huɗu. Bara mu koma mu ga yaya abin ya. Sai mu koma yanzu, kun ga muna da button guda huɗu, clear, delete, dot, slash. Kun ga mun yi wannan layin kenan. To sai mu kwafe su kawai su hudun, sai mu yi sau nawa? Bara mu ga calculator tamu guda nawa ne. Kun ga muna da layi ɗaya, yanzu mun gama da shi. Za mu ƙara layi ɗaya, biyu, uku, huɗu. Yanzu kun ga za mu ƙara layi huɗu. Sai mu koma, bara shi ma mu je mu yi da sauri. Sai mu kwafi wannan gaba ɗayansa. Muka kwafa gaba ɗaya, sai mu ce Control C, sai mu taɓa enter, sai mu pasting ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ga yanzu muna da layi huɗu. Sai in yi save in koma, amma za a ga sunansu ɗaya. Idan muka koma, sai in koma, ga su, kun gan su layi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun ga layi biyar ne. Sai mu zo mu ringa ganewa. Na farko zai fama 7 8 9 6 star 4 5 6 minus 1 2 3 plus, sai 0 ɗaya, wanda misali amfanin 0 ɗaya nan shine in ka ce in za ka yi 10, 1000 za ka rubuta, an ka sa 0 sai ka danna wanne ya baka 0 ka biyu, shine amfaninsa. Sai ka ce plus 3 equal. Mun gani sun fi calculator. So ya za mu samu wannan functionality? So an ga wannan ƙwaya huɗu, mu kuma bara mu ga namu. Kun ga namu duk sun ba mu suna ɗaya. Bara mu yi sauri mu je mu caccanza ya ba mu wancan level ɗin. Idan muka dawo, sai mu dawo farko a hankali. Da first one muka ce me a farko? Bakwai ce. Daga bakwai sai takwas, sai tara, daga tara kuma sai multiplication, za mu sa star. Sai mu dawo layi na ƙasa, shi kuma kaga ni a ƙarshe biyar ce, huɗu. Daga huɗu sai biyar, sai shida, sai kuma subtraction, sai minus, sai a sa, sai amfani da dash, shine minus ko. Sai mu ƙara tafiya mu je shi ma na ƙasa mu gyara, shi kuma zai kama 1 2 3, sai mu ce plus ko. Sai kuma mu je wayannan masu jirgan, sai mu ce 0 1, sai kuma zirka guda biyu, 0 0, sai kuma equal sign, sai equal. To sai mu je ba za nan ƙwaya nan, wannan goge shi za mu, ba mu da buƙatarsa. Wannan za mu cire shi ne, sai mu save, sai mu koma mu je mu ga gyaran da muka yi. Kun gani? Kun ga calculator mu ta fara fitowa.
Kowanne kun ga ya kasance a layinsa. Abin da yasa ya kasance a layinsa shine amfani da div ɗin nan da muka yi, shi ya raba mana. So ga calculator mun yanzu komai da muke buƙata ya zo. Yanzu saura ne, kun ga shine abin da na gaya muku, abin da HTML yake. Shi HTML shine yake yin, yake zana ta. Yanzu ya gama zana ta. Next, yanzu za mu tafi, za mu koma CSS mu ga ya za a yi mu sassaita wa'annan abun. Kun ga wannan sunan ma kamar yayi tsayi, in so muke mu sako da shi ƙasa, ba sai ko mun yi amfani da ND2 calculator nan ba, amma muna so za mu iya cire shi mu sa shi a sama, mu cire shi daga cikin container calculator mu, mu mayar da shi cikin body. So muna so za mu cire shi, ba ma son sa a cikin container, za mu mai da shi cikin body kawai. Za mu da ɗauke shi daga nan, za mu ci Control X, ba ma son sa a nan wajen a cikin calculator kawai. Za mu iya kiranta mai bi calculator kawai, calculator kawai a nan gurin. Za mu fita daga cikin container, za mu zo za mu saka shi a sama kawai, a saman body din, dan ya zo kawai baya cikin container. Na mi saving. Bara mu koma, ok, sorry, bara shi ma mu bashi, shi kuma bara mu bashi h2, sai mu ce h3. So sai mu kwafo wannan sunan mu da shi tsakiya, Control X, sai mu sa shi a ciki, sai mu saving, sai mu koma mu ga ya koma. Kun ga calculator yana nan, shi kuma kun ga a body yake, yana sama. Su kuma kun ga yanda yana cikin nan, kun ga mun haɗe cikin calculator mu. So yanzu za mu koma CSS, ya za a yi mu dawo da shi ya dawo ya haka, ya nuna mana kamar yadda muke gani haka? Shine yanzu za mu koma cikin style ɗinmu, za mu fara da style sheet. Yanzu za mu koma cikin style sheet, za mu zauna mu yi styling abinmu. In muka koma sai mu dawo, kun ga babu komai a cikin style. So abin da yake mai mahimmanci kullum shine duk by default calculate, by default tana ba da margin, tana ba da padding. Abin da ake cewa margin a design na computer ko a design na website, abin da ake cewa margin a nan shine tazara da take tsakanin, tazara tsakanin sama da ƙasa ko tsakanin nan da nan. Padding kuma shine abin da yake baya shi kuma tazara daga cikin na tsakanin nan da nan shine padding. Margin shine abin da yake bayawa daga hagu, dama, sama da ƙasa. Shi ma padding hagu, dama, sama da ƙasa yake. So automatic calculator ta kan sorry, computer website yana bawa kansa da kansa margin. So in kana so kai controlling ya koma zero, shine first abu da ake yi, sai ka danna star. Kullun star anan tana nufin all, tana nufin all. So in ka saka da abin da ake budewa shine curly bracket, da shi ake amfani. In ka sa shine star ɗin nan tana nufin gaba ɗaya website ɗin, gaba ɗaya pejin da za a yi linking CSS ɗin mu ya zamto, sai mu ce masa margin. Muka ce masa margin, yanda ake rubuta mun sa margin, kun ga ta taba mana. Ka danna tab zai sa ma wannan, sai ka rubuta margin zero. Kana so ta sa ma margin zero, sai ka ce mata ma padding, ga yanda ake rubuta kalmar shi ma. Ka taba tab za ta aje ma, sai ka ce mata margin zero, padding zero. Kana nufin cewa kada ta bada padding ta matse su waje ɗaya, kai za ka bada padding da kanka, kai za ka saita website ɗinka da kanka. So shine amfanin wannan ma, komai na cikin website ɗin zai koma no margin, no padding, sai kai za ka sa mata padding. Shine amfanin wannan, ka gaya mata padding zero. So a ciki kuma gabaki ɗayan zan gaya mata box sizing, shine ina so, shine gashi box sizing, shine za ka so ka ce ma ta sa ma border ɗinsa gaba ɗaya website ɗin, ta sa shi a cikin box. Shine yanzu abin da muke gaya mata, border ɗinsa ya zama box. Ok, sorry, border box shine abin da mun gama da wannan kenan. Gaba ɗaya website ɗin ya zama a cikin box shine, that is the whole website. So yanzu za mu zo mu koma ku ringa ganin komai amfaninsa. Za mu koma anyway. Yanzu idan muka je muka buɗe browser mu, idan muka buɗe browser mu, ba za mu ga komai ba. Kun ga ba za mu ga komai ba, amma na fi so ne wani abu sannan ƙara da nan ɗin ba ku ga komai ba, sai ku ga fahimci wani abu. Zan koya muku wani abu dan kar ka je kai ma ka tafka wannan mistake ɗin. Za mu koma the next, Abu shine sai mu je index ɗinmu. Kun ga nan wajen, kun ga wannan suna, sai kai highlighting ka kwafa, dan kar ka je garin rubutawa da hannunka ka yi mistake. Control C, na kwafi container, sai in koma style. Duk abin da yake yanda muka ce masa dot ɗin nan da za mu rubuta, idan muka zo CSS ma sai mun ce dot, sai mu pasting dot container, sai mu buɗe curly bracket ɗinmu, sai mu sauko. To a cikin nan za mu gaya mata me muke so faɗin website ɗin. Za mu fara width ɗinmu. Width in ka taɓa, za mu ce mata muna son width ɗin na 100%. That is kamar yadda na gaya muku, div yana containing 12 div ne a side da column da row. And in ka ce tsayin yanzu width ɗinsa, ka ce 100% kake so size ɗin, 100% width. Sai mu sako, sai mu ci height ɗin fa. Ana amfani da kalmar BH, height, tsayin. Mun ga muna magana faɗi, shi ma 100 VH, sorry, H, VH. Sai the next thing shine background color. Wannan background color din, anyway, background color gashi nan ta kawo mana suggestion, sai mu ɗauka background color. Ni nawa ne na sa green. Let us do it exactly the way yanda yake a can. Shine a nan wajen, that is wannan background din gaba ɗayansa yanzu shine abin da na sa. Background ɗin nan na ce mata green. So don ku gane, bara don ku gane bambancin wannan da tamu da muke yi yanzu, bara ita kuma mu kuma mu ce background blue. Let us change it, let us call it background, let us use blue. Buttons mu sai mu ce musu green, dan a garin ga ganin bambancin waccan da tamu da wannan. Kun gani, yanzu mun ce mata blue. The next thing shine sai mu ce display. Akwai abin da ake cewa flexbox display. We discuss them in mun zo class, saboda lokacin yana ci da yawa. Display, za mu ce mata ta yi amfani da flex, shine display. Kun ga abin da na sa, flex. Then align. Kun ga a tsakiya calculator mu take. Kun ga shine za mu ce align. Muna so alignment din mu, tun gani mun ce align content. Align content, duk abin da yake ci content ɗin da yake website ɗin, ta align ɗinsa a center, align center. The next thing shine shi ma muna so ta justifying content ɗin shi ma a center. Su ne a riƙe wannan duk abin da yake cikin container nan, kun gani, center shine abin da yanzu muka yi. To amma bara mu koma Control S, bara mu koma a gani, mu gani zai faru. Gashi mun sa background, mun sa komai, amma bai hau ba. So abin da ya faru a nan gurin shine ba wai dan ka zo ka rubuta CSS da wannan yana kusa zai yi ba. Dole sai ka yi connecting ɗinsu, sai ka haɗa su, ka gaya mata. Dama mun ce head shine kwakwalwa. So a head ɗinka, in ka zo a cikin head, shine za ka yi linking ɗin CSS ɗinka using wannan key ɗin, gashi nan, link, link. Muna taɓa za ta ba mu. Kun ga za mu yi linking style sheet a nan wajen da ta ce href. A nan za mu rubuta sunan file ɗin yadda yake exactly a can wajen. Sai mu ce mata style. Mun gani, mun rubuta style.css. Mun ga yadda na sa style.css. Mun gani shi, gashi nan ya zo. Kun gani, sai in ce Control X. Mun ga na yi save. To bara mu koma mu gani. Wow! Kun ga background din, kun ga container, saboda kun ga shi wannan a cikin body yake, mu kuma container muka ce ta zama haka. Shi yasa kuka ga gashi can a sama, ga calculator mu, tunda ita ce a cikin container take, ta zo center, komai ya zo center yadda muka ce. To amma duka sauran ba ba. Kun ga blue background da muka ce ta yi, kun ga wannan shi kuma gashi yana sama. So kun ga linking din yayi kenan. Sai mu koma cikin nan wajen. In mun ga dama muna so, za mu iya dawo da wannan, za mu iya ɗauke shi mu dawo da shi cikin nan. In kuma muka ga dama, za mu iya komawa. Kun ga body ɗin nan, za mu iya ɗaukan body don ya merging gaba ɗaya. Za mu iya kwafar body mu koma style, shi ma body ɗin sai mu ba shi kala a nan wajen. Shi body ba a ce masa dot. In za ka yi a jikin body, ba a cewa dot, kawai za mu yi pasting. Kun ga body, sai mu buɗe kawai, tunda shi body ba class ba ne ba. Kawai sai mu ce masa background. Kun ga za mu sa background color na body din, sai mu ce masa shi ma ya bashi blue don su zama iri ɗaya, don ya haɗe blue ɗin nan Da wannan saman don yi reaching sama. Kun ga na yi saving, sai mu koma nan wajen. Kun ga mun gyara, yanzu sun zama ƙwaya ɗaya, saboda mun ce body ma, complete body ya zama blue, ba wai iya container ba. Kun ga da iya container, iya inda ta ɗauka ba, wancan yana sama a cikin body. So shi ma sai mu koma. So shi kuma in kana so duka rubutun ka canza mai kala, shi ma a nan a CSS ake yi. Sai ka zo a CSS, sai mu ce duka abin da yake body din, sai mu ce shi kuma kawai kalmar kala tana nufin text, za ta yi wa text kala. Sai mu ce kala, sai mu ce maybe let us take white. Duk kalar da ka ɗauka a nan waje to work. Sai mu ce mata white kawai, mu rubuta kalmar white ɗin. In muka ce white, white color, muka yi saving, sai mu koma mu gani, zai canza mana text ɗin gurin. Sorry, an ga ta muta mu calculator. To ga wacce kuma muke aiki a kai. Kun ga text ɗin sun koma white. Sai mu ƙara komawa CSS. In muka dawo CSS, yanzu mun gama da body, yanzu sai ita calculator za mu zo mu saita ta. Za mu zo ita ma mu zo mu yi mata nata design din yanzu. Shi ma abinda za mu koma, tunda kun ga mun gama da wannan class din, dan kar mu yi mistake wajen rubuta calculator, sai mu koma, sai mu dawo. Kun ga wannan div din container muka ɗauka, sai mu ɗau next, shine sai mu ɗauki me? Calculator. Right click. Anyway, let me use then using keyboard kawai zan kwafa, zan yi highlighting the control C. Let us go back to our style. Kun ga ci class ne, kun ga ba irin body ba ne ba. Tunda class ne, sai mun yi amfani da dot. Kun gani ya ce container, mun ce ba container ba, sai mu pasting calculator da muka kwafo. So da idan kai mistake wajen rubutun, in ka ɗauko ba daidai ba, ba zai taɓa yin aiki ba, ba zai taɓa yin aiki a jikinsa ba. Shine amfanin ka ɗauko ka zo ka sa. Shi ma za ka zo, kun ga iya background ɗin calculator. Mu koma ku ga yadda wannan calculator take. Kun ga background ɗin calculator white ne. Kun ga shi ya nuna mana iyakar calculator. Sai mu koma kalla, kun gani nan mun ce body gaba ɗaya blue ne. Idan muka koma za mu ga gabaki ɗaya, kun ga har ita. So kun ga yanzu za mu yi ce muna so iya wannan class inda muka kira calculator ya zama white. So abinda za mu yi masa shi ma sai mu gaya masa, sai mu ce background. So ba wai dan mun ce white background na body, amfanin class za ka iya canza duk abin da ka sa division. Za ka in kai ka ɗauke shi daban, za ka iya canza mai kalarsa. Ko da ka ce body gaba ɗaya ya zama kalar da kake so, za ka iya canzawa. So nan ma in muka ɗauko background na calculator mu, sai bordersa, border muna so, akwai kalmar da ake amfani da ita, shine kun ga na biyun nan, border radius. Sai mu faɗa depend on shape ɗin da muke so ya bamu. Let us start with 10 px. Akwai abin da zan nuna muku. Kun ga 10 px, in ka sa 50 circle zai maka. Let us start with 50, in nuna muku abin da 50 za ta bayar. 50% ko 50 ps. Let us say 50, ku ga abin da 50 take yi. In muka koma mu je kan calculator mu ga, kun ga yadda 50 shape ɗin da ta bayar. So bara mu koma, kun ga saman yanda ya yi sanda ya tafi shine, kun ga yadda ta bayar. To wannan 50 kenan. To bara mu koma mu rage. Kun ga nan inda nan, ku kalli yanda kwanaye da nan kwanaye. Kun ga 50 na saka don ko me ake taba kusan me amfaninsa. Idan muka koma sai mu rage, let us see 10, bara in ce 10, ku ga yanda zai yi. Sai in yi saving, sai in koma. Kun ga na dawo, kun ga yanda shape din ya fita, kun ga yanda 10 take. So amma tunda background din mun ce white, so ku tuna muna da text na mun rubuta calculator. So kun ga in muna so ya fita shi ma, kun ga we have to mu canza masa kala domin ya tafi daidai. Sai mu je container. Anyway, let us go back to container. Tunda a body ne gaba ɗaya muka ce white, shi yasa yake bada kala wani yake ba wancan. Sai mu zo mu canza, mu ce shi kuma a nan a container, tunda wancan abu a container yake ba, wannan kuma sai mu zo mu ce color, sai mu ce let's call it let us use red, green, tunda a can blue ne a wacan. So sai mu saving, sai mu koma. Yawwa, kun ga sunan calculator mu ya fito shi ma. Kun ga button sun ga sanan da ya kanana, Ga wannan ɗinmu shi ma ga shi a nan wajen. So yanzu za ku ga amfanin komai. Kun ga komai muna ganin amfaninsa. Kun ga yanzu mun fa wancan kala, wayannan gasa, amma shi kuma wannan ya zoɗe ya yi ƙasa. Wannan ma kuma rubutun nan kun ga shi kuma a sama yake. Kun ga inda yake, ba a tsakiya yake ba. Abinda za mu yi sauri kawai shi ma mu yi masa. In muka ga dama kawai za mu ɗebi iya nan wajen highlight, justify content, za mu iya kwafar wannan mu ƙara a body domin ya ba ya yi wa calculator aiki. Kun ga iya abin da na kwafa na saka a body. Bara mu koma mu gani zai yi. Anyway, did I save it? Anyway, sorry. Font. Font. I will get back to it. Calculator. Wancan shape ɗin border, wannan kuma yanda border, yanda zanen layin border yake. Tunda wancan mun ce border radius, that is yanda zai sha kwana. Wannan kuma yanda zanen yake, 1 px, that is kaurinsa, kuma ya zama solid. Za mu iya bashi kowace irin kala. Let us call it, anyway, let us put da green muke amfani a anyway, let us say gray. Then mun yi maganar abin da yake, mun yi maganar padding. Yanzu za mu ba da padding ɗinmu da kanmu a nan gurin. Padding 30. Bara da abin da muka samu ringa koma. Anyway, ban rage height ɗinsa ba, ban rage height ɗinsa da margin ba. Margin ma mu sa margin top da margin bottom, ƙasa da sama. Padding dama margin top 30 px, pixel kenan. Sai kuma margin bottom, margin bottom shi kuma mu ce, let's say, 50 px. Control S, let us check. Kunga daga saman nan 30, ƙasa kuma kunga margin top da margin bottom. Shi dama margin shine su waje, that waje nan sama shi ake kira margin, padding kuma shine daga ciki. So abin da yasa ba mu rage height din form din namu ba ne, ita calculator ba mu rage form input. Yanzu duk abin da yake ciki, duk abin da yake cikin content ɗin da yake cikin calculator shine duk abin da yake form ɗin, input ɗin da suke cikin form gabaki ɗaya. In kana so duka ka ba su saitin su a tare, abin da muka ce, bara mu fara kwafar daga daidai nan, mu kwafa abin da yake content ɗin cikin calculator, tunda calculator ba wai sunanta ne calculator ba, div ɗin da yake gurin ne. Anyway, abin da yasa yake haka saboda ba rufewa, suna ya sa kullewa inda gaba ɗaya na kwafo abin da yake cikin calculator division ɗin. Me muke da shi a farko? Akwai form. So a cikin form kuma muna da mene? Form. A cikin form akwai input. Duk input ɗin da suke cikin form kenan wayannan, that is Buttons ɗin su kuma za mu ce border, ba ma son border a jikinsu, sai mu ce none. Outline shi ma ba ma so, outline 0. Tsayinsu, anyway, faɗi with 60 px ya yi. Sai kuma tsayinsu shi ma 60 by 60, tunda kun ga yadda button ɗin yake. Kun ga button ɗin, shape ɗinsa da nan da nan kenan, tsayin kowanne da nan da nan shine wannan abin da muke sa, shine height ɗinsa. Mun ce height da width kenan, height da width su zama ɗaya, 60 px. Sai bordersa, shine da amfanin wancan border radius ɗin, shine komai ya fitan ma da shape ɗinsa ya ɗanyi kamar ya ɗan border radius. Shi ma sai mu saka masa kamar ko kamar wancan, shi ma 10 10 px. Margin, saboda anyway, kafin mu sa, bara mu koma can ku ga yanda suke kafin mu sa margin ɗin. So da margin ɗin shi zai raba tsakanin su. Amma yanzu bara mu yi saving, mu je mu ga ya ta koma yanzu da iya. Kun gani, kun gan su duk amma sun haɗe da juna. Kun ga height ɗin su duk ya zama ɗaya. Kun gani, duka kowanne kun ga ya zama 30 by 30, 30 by 30, 30 by 30. Shine yanzu abin da muka height da width muka bayar 30 by 30. Wannan kuma saboda ya saje da nan shine ba a ganin shi. Kun gani, 30 by 30, kun gan su gaba ɗaya duk sun zama 30 by 30. To yanzu za ku ga amfanin kalmar margin. Sai mu koma, sai mu ce mata margin. Shi kuma ba za mu ce mata margin ko top ko a'a, margin ɗin kawai za mu rubuta. Sai mu ce mata misali ɗan kaɗan, let us see 3 px. Let us save and see. Kun gani, kun ga abubuwan mu suna fita. Kun ga shape ɗin buttons mu, kun ga sun fito. Masha Allah. Kun ga yanzu kuka kalla mun fara rage hanya, ya hawa sama ya fara taka takarda. Kun gani? Sai mu tafi mu koma, saboda ku gane CSS shine yake gyara design ɗin website. Kun ga rubutun ma ke cewa font size shine size ɗin rubutun, kamar character sai kamar 12 a ko 16, shi ma px. Control S ko bara mu gani. Kun ga yanzu rubutun, kun ga ya fita, kun ga ya fito, ga zirikan mu sun fito. Gashi idan ka ga ya ma ba kana son ta baro baro, in kana so nan za ka gyara kawai. Ka gane wayannan amfanin su da haka ake koyar, ka ringa ƙara kana ragewa san ranka za ka yi. Kun ga yanzu, kun ga na ƙara, kun ga yadda del ɗin ya, kun ga delete, kun ga yadda ya ƙaru. Shine amfanin wannan. Komai ka taɓa ka ringa zuwa kana duba ka san menene amfaninsa, menene ma'anarsa. Daga font size sai color. Dama na ce muku in za a sa font color ba a rubuta komai, kawai color ake sa. An background ne sai a ce background color, amma in rubutu za ka sa kawai cewa ake color. Mu ga wancan wani kala ne a jiki. Kun ga white ne, shi kuma background ɗin blue. Mu kuma yanzu bara mu ga wani kala ya kamata mu yi amfani da shi. Green muka ce mu za mu yi amfani da shi, background ɗin color ɗin mu sa masa white. So yanzu color ɗinmu, let's call it white, ko tunda can wajen mun yi amfani da background green, nan kuma button muka ce za mu sa green. So wannan iya input background, kun ga background color, kun ga bambancin. Wannan color ya sa wa iya rubutu, shi kuma background color ya sa wa abin da kake bawa color. Shine sai mu cira waccan green da ba mu amfani da ita ba a can, nan kuma nan sai mu amfani da green. Can kaga mun canza shape ɗin waccan. Kun ga ita wannan, kun ga ita kalarta blue, green waje. Mu kuma sai muka ce blue waje, green ciki.
Kun gani, idan green ɗin ya yi mana duhu, yanda ake rage duhun kala, in ka zo sai ka taɓa ita kalar green ɗin. In ka taɓa green ɗin, zai buɗe ma nan. Sai mu ɗan ƙara mata haske. Kun gani yanda nake taɓa, ga circle ɗin nan na wasa da shi, sai ringa kalla. Za ku ga ya cire kalmar green ɗin, ya rubuta min rubutun nan na sama. Kun gani, shine ya mai da ita RGB, red, green, blue, dama su suka yi making kala. Kun gani, kowanne ya bata, kowanne gashi iya inda ta ɗiba. Kun gani, sai mu koma mu gani, ta ɗan yi haske. Ok, abin da yasa bai ba, ban yi saving ba. Zan koma na danna Control X, sai na koma na gani. Kun ga haske ya ƙaru. To haka ake ɗan taɓa komai, kana yi kana kalla. To amma kun ga text box ɗin ya zo ya haɗe, ya zo ya haɗe da shi. To ya za a yi mu raba shi da wayannan, tun da wayannan ba yan uwansa ba ne ba? To amma bara nuna muku wani abu a cikin nan gurin. Idan kuka zo nan ku kalla, idan na ɗora za ku ga ya koma ɗan yatsa. Kun gani? Kun ga ya koma ɗan yatsa, kuma zai ɗan yi haske ko ya yi duhu. Su wannan abun yaya ake yi, yaya yake yin wa'annan? Za mu yi su duka. Farko bara mu fara sa ɗan yatsa. Me sunan wannan abun da yake nuna? Shi ake kira cursor pointer. To sai mu koma nan wajen, sai mu gaya mata cewa ma muna so ta canza mana cursor, in yayi ya daina nuna wancan, sai mu ce mata cursor. Kun gani, automatic. Kun ga muka dama muka zaba a sama, ta ce mana cursor pointer muke so, sai mu ce mata eh, kawai cursor din mu ya zama pointer. Sai mu save, mu koma mu gani. Kun ga muka koma, za ku ga ya koma sa dan yatsa. Kun gani? Sai mu yi kawai baya yi, wannan kala din ne baya yi. Shi kuma za mu je, shi ma zaman kansa yake yi, yinsa ake yi daban. Kafin mu zo ta kansa, za mu koma yanzu mu je mu gyara wannan gidan text ɗin nan. Kun ga ya zama green, kuma waje za a yi ya zo size ɗaya. Kun gani? To amma saboda me yasa ya zama haka? Saboda mun canza kalmar input ne gaba ɗaya. Mun yi amfani da kalmar input ne, mun ce duk input ya koma haka. To ku zo ku ga amfanin wani abu da muka rubuta a can. Sai mu koma nan. Kun ga kowane input a div ɗinsa ba mu ba shi suna ba, sai muka yi amfani da input ɗin kawai muka yi gaba ɗaya. Shi kuma wannan mun mai class. Kun ga class ɗinsa display. Sai mu kwafa, sai mu zo mu koma can, muka dawo CSS, sai muka koma style ɗinmu, sai mu zo nan gurin. Muka je ƙasa, ba za mu yi amfani da shi direct ba tunda a cikin form yake. Za mu yi highlighting, mu kwafi calculator mu, mu kwafi form iya daga nan zuwa nan, Control C, sai mu zo nan gurin, sai mu yi pasting. Amma dole sai mun sa masa dot ɗinsa. Saboda me? Saboda class ne. Kun gani? Sai mu buɗe su, sai mu zo shi ma mu bashi background ɗinsa daban, komai nasa za mu bashi daban. Za mu ce display ɗinsa, za mu bashi display ɗinsa daban. Shi ma display ɗinsa sai zama flex. Margin ɗinsa gaba ɗaya za mu saka, za mu sa mai gaba ɗaya margin ɗinsa za su ya buɗe hagu, ya buɗe dama. Za mu ce 5x, sai mu ba da space ba comma. Nan mu ce masa 0. Kun gani, yana left, right, top, bottom. Shine abin da sai ka ƙara ce masa 15 px by, nan kuma sai zamto ne 0. So haka za ka gane, sorry, 0 px. So inda mun sai kuma mu ce ya zama a center, justify content center. To bara mu je. Kun ga yanzu kafin mu saving, zan koma ku gan shi. Kun gan shi nan a nan gurin. Kun ga yadda na yi rubutun nan. Kun gani, gashi, kun ga size ɗinsa. So zan dawo ta kansa, zan koma, zan kawai saving zan yi na dawo. Kun gani, Control S, sai mu koma, Control S, sai mu koma. Na danna, kun ga Control S, sai in dawo. Kun ga ya dawo center. A haka bai buɗe ba. What is wrong? Anyway, let me go back. Okay, Display ɗin gaba ɗaya div ɗin muka taɓa, ba mu taɓa input ɗin ba. Kun ga a sama ai mun ce input, division ɗin, division muka taɓa, ba mu taɓa shi input ɗin da yake ciki ba. In muka yi pasting, kun ga bayan mun ci, eh, sorry, sai mun rufe shi ma, rufewa ce mun saba, sai mu danna shi yasa ya red. So sai mu ce display, that is cikin div ɗin, a cikin div ɗin mai input ɗinsa shi ma yana, that is iya wannan text box ɗin shine za mu zo mu rubuta ya muke so text ɗinsa ya kasance. Text align right. Kun ga ana nufin, anyway, let us use kalmar center. Za mu komo, za ku ga abin da ake nufi. Flex 1, sai kuma size ɗin rubutunsa, saboda dole shi ma sai an saita mai rubutu. Shi ma za mu ce font size. Shi kaga wancan text ɗin 16 ne. Anyway, let us make it big, let us say 20 px. Bai mana ba, sai mu ƙara, sai mu koma shi kuma background ɗinsa, that is background color, let us call it white. Mu koma mu gani. Anyway, na yi riga na sai kun ga ya zo amma ya haɗe, ya zo kalarsa ta zo ta haɗe da shi. So sai mu canza kalar da ba zai haɗe ba. Kun ga white ba za mu ringa ganin sa ba, sai mu sa wata kalar da za ta ringa nuna mana. Kun ga a can me aka yi amfani da ita? Kun ga kalar da aka yi amfani da ita dai, amma yanzu ne amfani da white, kun ga ya saje da background din, ba a ganin sa. So sai mu maza mu canza kala. Anyway, let us use, ba za mu ce red ba, let us use maybe gray, gray color. Sai mu save, sai mu koma mu gani. Za ga shape ɗin sai yanzu ya fito. Kun gani? Kun ga kusu a tsakiya shi, don ku ringa gane amfanin komai. Ina sana na sa center. So amma a calculator an da aka yi rubutu, kun ga rubutu yanzu a tsakiya ya zo. A dalilin da ya sa rubutu ya zo a tsakiya saboda wannan center ɗin da na sa ta align. So kun ga daga dama yake fara, sai mu ce right. Kun gani ya bamu, kun ga right. Sai mu save, sai mu dawo. Muka dawo, kun ga rubutun ya dawo dama. So kun ga haka calculator take aiki. Ko me muka taba, ku ringa gane aikin me yake yi, tunda darasi muke yi a nan wajen. Ko me muka taba, mu san me ma'anarsa, shine a san a koyi CSS. With wannan CSS din da muke yi, insha Allah ko me ka zauna, you can do it yourself. To yanzu abin da kuma za a ƙara dubawa a wannan calculator, bambancin shine a kalli equal sign. Kun ga equal ya hau layi biyu, mu kuma a namu equal ɗin yana nan wajen. Ya za a buɗa? Kun ga width ɗinsa ne, faɗinsa. Kun ga iya nan ɗinsa 60 ne. So ya za a yi mu haɗa da nan da nan tsayin? Kun ga 60 plus 60, 120. To shine abin da za mu ware shi shi kaɗai, mu ware shi shi kaɗai, mu bashi nashi size ɗin. In muna so mu yi, dole sai mun je shi ma mun bashi ko suna ko kuma mu bashi nasa class ɗin. Mu je mu bashi class ko mu bashi suna da zai zama ya bambanta. Akwai ɗan aikinmu da ɗan saura kaɗan, insha Allah. Dama abin nama a ƙa'ida awa 2 ne. Sai mu zo ina yake, shine last ko equal sign. Shi ma kun ga me babu a nan wajen class. Let us call class. Za mu ba shi class domin mu je can wajen ya aiki. Amfanin class shine in ka je ka kira shi a can, kun ga equal equal, ko ya ka rubuta, ko a kawai ka rubuta a class, in ka tafi da ita can zai aiki. Kun ga na sa equal kawai dan dai sunansa ne na sa kawai, domin na je CSS in kana kallon code ɗinka ka gane me a gurin. So ba wai kawai equal sign zan zo in ce dot equal ba ne ba, a'a, equal ɗin na menene? Equal shi ma a cikin calculator yake, at the same time kuma a calculator a me yake? A form. Kuma a form ɗin menene? A input yake. Akwai abin da in na zo zan goge, a yi haƙuri da ni, in na zo zan goge. Yanzu ba na son taɓa ne ba, za mu yi amfani da wannan display ɗin ba.
Ba ruwanmu da shi. Form dot equal, sai mu buɗe. Me size ɗin faɗinsa za mu ƙara width ko me? Kin ga wancan idan muka ce 120, to bara mu gani 120 za ta ba mu 120. Bara mu koma can mu ce Control S, tsaya ga wani abu. Muka koma muka ce 120. So did I save it? What is wrong? Ok, a nan ban yi saving ba. Da na zo nan da na ƙara Control S, na komo nan ma sai na sa, sai in komo. What is wrong? Nan fa ban na yi saving. Oh, sorry, form ma ai element ne mai zaman kansa. Control S, equal ne na sa. What is wrong? Form, okay, form equal sign form dot input, sorry, I input ne, division ne na input, ba zaman kansa yake ba. Na yi saving input daidai na sa form input dot equal with 120. Masha Allah. To amma in ka kalla nan ya ba da daidai, nan bai ba da daidai ba. Saboda me? Tazaran nan dole ka shigar da ita ciki. Tazaran mu nan ka ce 60, nan 60, mun ce 120. So kaga sai mun ƙara in muna so ya zo nan, shi ma sai mu ɗan ƙara equal ɗin domin ya ƙara girma. Let us go back, sai mu je style ɗin mu, sai mu mai da shi kamar let's say 130. Sai mu zo mu ci shi kuma girman rubutun. Sorry, font size ne, font option, font size, sai mu ce let's call it 20, Control S. Let us go back. Kun ga ya cike, kun ga yanda ya yanzu. Kun ga equal ɗin mu, shape ɗin calculator mu ya fara tawowa. Kun gani? Mu kalli nan, mu kalli wannan, kun ga shape ɗin ya dawo. Yanzu abin da ya mana saura, sai mu zo shi ma mu zo mu ga, mu zo wannan fitarwar da yake yi idan an sa, in an sa ya yake yi su buttons ɗin nan, yaya za a yi in mun zo mun saka mun taɓa form ɗin ya ringa yin wannan abin da wannan yake yi.
Ya ce ai shi ya ɗauka duk sai na cinye na ce kawai na kama hanya. Ya ce mun ne zuwa gobe.
Bara mu koma inda yanzu kun ga ba wani functionality, shine za mu yi sauri mu zo mu je mu Java ɗinmu.
Zan bi shi.
Yaya za a yi, yaya za a yi mun hau kai yayi? Kalmar hawa kai shine in ka pointing ɗin abu a wannan ana kiransa hover, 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 shine in kai hovering, in ka hau kai, yaya za a yi ringa ba da wannan kalar da wannan yake yi? So yaya za a yi? Shi ma a CSS ake yi. Sai ka dawo cikin nan wajen, sai ka yi menene kake so ya ringa baka? Buttons ne. Sai mu kwafo tun daga nan, mu kwafo calculator na input, calculator input, sai mu kwafo wannan line. So let us use this. Sai mu kwafo wannan, Control C, sai mu dawo. Before we open and close, let us go back. Me muke so in an yi, in an hau kai ya bayar? Sai mu buɗe mu sa type equal to button, button, sai mu yi using double, sai mu ce hover.
Hover, that is in an yi hovering, in an hau kai, me ake so ya yi? Ya ringa yin haske, sorry, ya rage, ya ake cewa, transparency, ya zama transparent. Dama shi kuma transparent ka'idarsa is either 1 or 0, 1 or 0. To duk abin da za ka yi within 1 da 0 za ka yi. Za ka iya cewa 1 kake so. In ka ce 1 kake so ya koma haske kenan, ya haske zuwa 1. Let us see 1 mu ga ya za ta bayar. Control S, mu ce masa ga abin da muke so ya yi, 1. Let us check. Na rubuta ba daidai ba. Na yi save, Control S. Let me reduce it and see. 0, let me say 0, 0.5 and see. Control S. Yawwa, kun ga haske, kun ga yadda yake yin haske. Tunda da 1 aka sa, idan muka ƙara ragewa zai ƙara hasken. Kun ga 1, 0.5 ɗin da na sa, bara mu mai da shi 1 ɗin mu gani. So haka ake koyar komai, ka ringa yi kana gogewa. Kun ga 1, Control S, mu koma. Dama 1 da 0 ne, within 1 da range ɗinsa na hasken 1 da 0 ne. Kun gani, 1 ba a gani. So amma in ka rage, ko 0.1 ka sa, za ga yadda zai ba da haske, yadda zai ringa yi. Let us see 0, 0, 0 da 1 kada yake amfani, 0.1 1 to 9. Control S, mu je mu ga yadda zai ba da hasken da zai ba. Kun ga ɗaukewa yake gaba ɗaya, kun ga gaba ɗaya yake fading. Kun gani, shine 0.1 kenan. So shine sai ka sa shi saisa saisa. Duk wayannan abu su ne abubuwa da suke da mahimmanci in kana yi ka ringa kula. In ka sa, depend on yanda ya maka. Kun ga kai mai da shi muna nan, in muka mayar, kun ga baya ɗauke shi gaba ɗaya, za ka iya karanta mai kai. So kun ga, bara in ƙara nuna muku wani abu a nan. Kun ga idan na taɓa, kun ga green yake koma. In dai danna ne, yana nufin active kenan. Idan ya zama active zai koma green, shi na danna kenan. Idan na pointing zai yi haske, idan na danna zai nuna mun cewa shi na zaɓa. So kun ga nan green yake ɗauka, mu kuma sai mu mai da shi blue domin ya ka koma. Kun ga yanzu mun sa amma mun yi clicking, kun ga ba abin da yake yi. So mu ma muna so idan ya zama active, cewa shi da kayi clicking yayi clicking din yayi kenan. Amma yanzu pointing yana matsayin pointing ne, ba za mu gane cewa mun yi clicking ba. Shine amfanin saka active din, shine abin da ake amfani da shi. Ka rubuta inda ka ɗauko wancan gaba ɗaya wajen hover ɗin, haka ake rubuta. Kawai kalmar hover za ka canza zuwa active, amma sai ka rubuta background ɗin da kake so ya ringa nunawa. Za mu iya highlighting wannan gaba ɗaya, Control C, sai mu zo mu pasting ɗinsa kawai a ƙasa, sai mu canza kalmar hover ɗin nan sai koma active. Yana nufin wannan button ɗin shine yake active, da active button. Shi kuma ba wannan kalma ake amfani da ita ba, ana using background ne. Shine background ɗin ya canza ba background color. Kun ga wancan, tunda abin mu gaba ɗaya background ɗinsa ta waje blue ne, sai mu ce ya koma blue. Kun gani? Let us see. Masha Allah. Kun gani? A hankali in ka bi wannan zai ishe ka, za ka yi wani abun a can. Kun ga a aikin mai hawa sama ya taka takarda, ai ya rabu da ƙasa. Me mana saura yanzu? Margin ɗin nan ne, na tunanin margin 50 muka saka ko? Bara let us see padding da muka saka nawa ne. Padding 30. Margin na calculator, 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 calculator. Margin top, margin bottom. Let me see and which one margin. Let us see margin 20, Control S. Let us see me margin yake yi. Kun ga margin Kun ga shine dawa na gaya muku waje shine margin. So yanzu kun ga na mai da shi 20, kun ga yayi kaɗan. Za mu mai da shi kamar 60 domin ya ƙara turowa ya zo da shi nan sama. Kun ga margin ɗin yayi. Sai mu koma, kun ga abin da margin yake shine ƙasa. Yanzu kun ga da 50 ne, let us put it like 70 and see. Bara mu ga, ba zai taɓa mana calculator ba. Kun ga dai still the space, kun gani, still the space, kun gani. Bara mu ƙara, let us, bara mu ƙara rage margin ƙasa, sai mu ce kamar, let's say, 80. Control S, mu koma. Still dai da akwai ami na ƙarshe, gaskiya mun gaji da shi haka. 90, sai mu yi maza mu sa ta ta zama active, calculator mu. Yanzu kun gani, kun ga calculator mu dai akalla dai mai hawa sama ya taka takarda ai ya rage wannan. Sai mun ƙara, mu tsaya ba. Yanzu abin da za mu bara mu ƙara functionality saboda time ɗinmu yana ta tafiya. Let us add the functionality.